Na zauna a cikin kurkuku kwana na 90 ba kwana ɗaya. Na rabu da wajen karantarwa na, na rabu da 'ya'yana, na rabu da matana, na rabu da 'yan uwana. Babu wani wanda ya je ya ziyarce ni a cikin kurkukun nan ko ya bugo min waya ya tambaya yaya halin da nake ciki. To cikin research ɗin da na dinga yi sai na fahimci cewa lallai lallai wannan tsari na karantarwa da da a hau kan mimbari a yi raddi wa shugabanni kuskure ce. A daren sai na ji an ce an yi wa'azi har ana magana a kaina, ɓatanci ma ake a kaina, an ce an shata layi da ni. Kaga ba ni na fara ba, an shata layi da ni. Nace me na yi?
Da farko za mu ɗan so mu san da wa muke tare.
To wadda kuke tare da shi Afakallah ne.
Ya Sheikh, za mu so mu ji silar kama ka daga farko tukuna.
To lokacin da aka kama ni ɗin nan, jami'an tsaro ne suka zo bayan na sallame mutane a masallaci, su aka tsare ni, na yi kwana 2, aka ciro ni ranar 17 ga watan January. Na nemi me yasa aka tuhume ni, ake me yasa aka kama ni, aka gaya mun ana tuhuma na akan karatun da na yi bara lokacin da aka kama Malam Idris. To na yi ta huɗuba akan shi malam ɗin, wadda a wannan lokaci aka nuna mun huɗuba ɗin. Da aka nuna mun huɗuban wadda a cikinta babu zagi, babu cin mutunci, sai dai wa'azin tana nuni akan neman 'yanci a matsayinmu na 'yan ƙasa, cewa ba a yi mana adalci ba. Daga lokacin aka zo kuma aka yi beli na, aka sake ranar 19, it means ranar Juma'a kenan. Sai na zo na sake yin huɗuba, kuma a ranar aka sake tsare ni. To da aka tsare ni, na je na zauna na yi kwana, wato na yi wata 3 ba kwana ɗaya. Na zauna a cikin sel na yi kwana 3, muna tare da 'yan fashi da ɓarayi da sauran masu laifi. Muka koya musu sallah, muka koya musu tsare-tsare na addini, muka yi musu wa'azi. Daga nan aka ɗauke ni aka kai ni kotu, aka hukunta ni zan je in yi sati guda. To sati gudan da bata ƙare ba sai da na yi kwana 90 ba kwana ɗaya.
To ka ambato Dr. Idris a cikin bayaninka.
Eh.
Masu sauraron su ji alaƙar ka da shi.
To Malam Idris malami na ne. Na tashi na gan shi tare da mahaifina. Abokai ne kuma suna da dangantaka a tsakaninsu. Wannan haka shi ne.
To kamar 'yan kwanakin baya an ga ka ɗauki wani salo misali na wajen karantarwa ɗin. Dan kamar ana ganin ma kun ɗan samu saɓani da shi malam ɗin.
Gaskiya ne. Abin da yake faruwa shine salo da aka ga na ɗauka, ka dawo daga baya. Na zauna a cikin kurkuku. Da na zauna a cikin kurkuku kwana na 90 ba kwana ɗaya ina cikin kurkuku ɗin nan. Na rabu da wajen karantarwa na, na rabu da 'ya'yana, na rabu da matana, na rabu da 'yan uwana. Wannan duk bai dame ni ba. Babu wani wanda ya je ya ziyarce ni a cikin kurkukun nan ko ya bugo min waya ya tambaya yaya halin da nake ciki. Ciki na zauna na yi karatun littattafai da yawa, wadda cikin karatun nan da na yi kuma na yi karatun ta nutsu na ilimi a hankalce. Baicin haka kuma na yi karatu a littattafai da aka yi ta kawo min daga nan, ina sa ana kawo min littattafai ina karantawa.
Wato sun baka izinin?
An ba da dama, akwai dama, amma ba da aka yi amfani da waya ba, ba da aka yi amfani da kuma ba. Za ka iya karanta littafinka domin ka yi research ɗinka, ka amfanar da na cikin kurkuku, kai ma ka amfanar da kanka. Wannan ana yin haka sosai.
Kuma an wajen akwai tsangwama haka ko wani nau'i na cin mutunci haka?
To a cikin wajen duk abin da ka sani na cin mutunci babu shi.
Ko tsangwama babu shi. In dai zaka bi dokan da aka tsara a gwamnatance a cikin kurkuku, babu wani matsala. To cikin research ɗin da na dinga yi, sai na fahimci cewa lallai lallai wannan tsari na karantarwa da da a hau kan mimbari a yi raddi wa shugabanni kuskure ce, ba kuma karantarwar manzon Allah ba ne, ba kuma karantarwar musulunci ba ne kwata-kwata, ta saba da manhaja na Ahlus sunna wal jama'a. Yana daga abin da zai baka nasara a ranar tashin kiyama, ka sha ruwan alkautsara, shine haƙuri da abin da duk ka samu na kurakuran shugabanni. To a wannan yanayi sai muka yi abin nan yake da suna, samu ziyara tsakanina da ɗan uwa Abu Aisha, wanda yake da Alfurqan wal Huda a YouTube channel. Sai muka yi hira da shi, sannan nake masa bayani akan cewa ga abin da yake tafiya nan. Kuma zan ɗan dawo baya kaɗan. Sulhu ne aka nemi a yi. Wasu malamai daga wani gari daga faɗin ƙasar nan haka suka yi grouping kansu, suna son su yi sulhu don su ga ya da a yi a daidaita mu da gwamnatin jiha don a samu zaman lafiya a daidaita. To wannan sulhu da aka zo yi, to sai aka zo ta wajena tambaya, shin ni na yarda da wannan sulhu da ake so a yi? Sai na ce why not, saboda Allah ya ce wa sulhu khair. Sai aka ce to na amince. Eh, na ce na amince da sulhu. To daga baya kuma sai na aji an ce abu ya wargaje, cewa lallai shi malam bai yarda da wannan tsarin ba. To shikenan, tunda na ji haka sai na ce to ni na yarda da ayi, saboda ayan Qur'ani ta ce wa sulhu khair. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan tafiya da muke yi ba yadda za a yi in dai Qur'ani ya tabbatar da abin da zai kamata a tafi ko mu saba mata. To a wannan lokaci nace na yarda, in dai Allah ya ce sulhu alkhairi ne, to mu kuma mu ce ba za mu yi ba, to sai Allah ya jarabce mu. To wannan bayanan da na yi ɗin nan, to a tsammani na na faɗi abin da nake fahimtansa daidai da Qur'ani. In ina da kuskure, to ya kamata a ce an gwada mun kuskuren, amma ba a gwada mun kuskuren ba. Ina cikin kurkuku sai aka fitar da wannan saƙo, kuma na yarda da abin da ya isar Abu Aisha, saboda amintacce ne. Kawai sai suka kama zagina, aka fara mun raddi. Ina tsaren sai suna mun raddi. Wayal kuma kamar da na gaya maka, wata na ukun nan ba wani wanda ya je ya ziyarce ni a cikin kurkuku, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ba wanda da je raka ni cikin kotu dan in dan shi ma a matsayin dan uwa, babu. Ba wanda ya bugo min waya ta social welfare. Sai da na yi kwana 40 ba ɗaya kafin nan wasu ‘yan uwa suka taho daga Dutsen Tanshi. Malam Ali ya zo da Mujaddadi suka zo, sai kuma Malam Tukur, hakan nan dai su huɗu da wani mutum wanda ban san shi ba. Na ce ina kuka fita? Ka suka ce mu an kai Ɗayyabu, wani ne ɗan social media da yake ɗaukan abu yana watsawa, an kai shi kotu ne, da su je raka shi. Shine sai suka ce bari su zo, sun zo ran about, bari su zo su duba ni. Sai na ce musu to sai yanzu ne kuka san da ina nan, in ba kuma an kai shi kotu ba kuka zo da ku je ku raka shi, shi ne dan uwa, ni ba dan uwa ba ne, ba za ku zo ku duba ni ba. Sai na ce to ba matsala, muka gaisa da na jefa musu wannan magana. Kwana na 40 ba ɗaya lokacin. To da muka yi wannan magana, saƙo na ta fita, sun je sun yi min martani, ba su zo sun ji na faɗa wannan maganan shin da gaske ne daga wajena ba, ba su kuma tambayi.
Wato ita ainihi wace magana ce dama ake cewa?
Saƙon da shi na baka bayani na Abu Aisha da ya je watsa ɗin nan. Ka gane? Ai ya kamata da saƙon ta fito, ba murya na ba ne, sai a ce bari mu je muna gari ɗaya, shin wannan saƙon kai ka faɗa? Ko kuma shi malam ya bugo waya daga inda yake ta welfare, kai ka faɗi wannan magana? Eh, ni na faɗa. Janye ta. Ban taɓa ba taɓa gaya min ban yi ba. Janye ta. Nan take sai in sa baki in ce Abu Aisha zo, maganan nan je kaka ce na janye ta. Tsoron waye nake yi? Ba a mun wannan ba. Ko kuma a turo min wani ɗan aika, malam yana umurtan ka wannan maganan an ji ta amma ka janye, ya ce ka janye. La mu ba wani musu, zan janye ta, ba na tsoron kowa, ni ne bin a lokacin dan ja. Ko kuma a'a, me yasa ka faɗa magana? A kama mu wani point, ka ce kaza, ka ce kaza. Eh, to me yasa ka faɗi wannan magana? A fahimtar da ni. In an fahimtar da ni ga kurakuranka, mu tattauna. Ta iya wani nake ga da gaskiya, ta iya kuma su suke da gaskiya. Duk wannan Shikenan sai a yi. To amma ba ko ɗaya, ina tsare, ba wanda ya je ya tambaye ya rayuwata, ya rayuwar iyalaina, ba wanda ya mun wani abu a ciki, ko ba wanda ya tafi in tambayi lafiya na, na yi rashin lafiya a cikin wajen nan ko ban yi rashin lafiya ba, ƴaƴana sun yi rashin lafiya ko ba su yi rashin lafiya ba, yaya makarantar ƴaƴana, yaya cin su, yaya shan su, duk da wannan ban buƙata ba. Amma ina maka bayani a matsayin ukhuwa islamiyya a tambayi wannan.